To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, bayan mun tsaya inda ta ce, "Ina son magana da ɗana." To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Jiya dakto ta yi ta kalli yadda mama ke nuna mata. Ta gyaɗa mata kai, ta jiyo ta fito. Hakan ya sa Riyad ya jiyo jin an buɗe ƙofa. Da hannu ta mai alamu ya zo, tashi ya da sauri yana kallon ciki. Ganin mama ta farka finally. Scrub Dr. Munina ta bashi ya saka da takalmi da hula da hand glove. Sannan ya bi dakto ciki. Dakto ta duba komai kafin ta ɗan zare mama oxygen mask ɗin ta ce, "Ki mai magana a hankali. Don't stress too much. I will be back to put it for you. Nan ba da jimawa ba." Ta juya ta fita. Zama Riyad da ya kan kujeran gaban gadon cike da su da kuma tausayi. Ya kalli mama da ko idanunta ba ta iya buɗewa da kyau ya ce, "Mama, ya jikinki?" Hannunta mama ta miƙa mai alamun ya bata nashi. Bata hannun shi da sauri mama ta kama ta riƙe gam. Ta sake shiru tana numfashi a hankali. Kamar magana wahala yake mata. Cikin muryar tsananin rashin lafiya da ke fita da ƙyar ta ce, "Riyad." A hankali Riyad ya ce, "Na'am mama, please stop talking. Ba zan je ko ina ba, ina nan. A hankali mama ta ƙara cewa, "Riyad." Ƙanƙame hannunta Riyad ya yi sosai. He just feeling mama's pain. Ya ce, "Mama, dan Allah stop talking." Girgiza mai kai ta ce, "Riyad, lokaci na yayi duniya. Lokutan da Allah ya ɗiba mini." Da sauri Riyad ya ce, "Mama, ki daina magana haka. Za ki samu lafiya, ba gashi yanzu kin farfaɗo ba eh mama?" Ɗan murmushi ta yi ta kankame hannun shi tana numfashi. Wani kala wani kala. Can ta ce, "Riyad, duk duniya da kai kaɗai na yadda kana da hankali, kana da amana, ga taimako, kai ba yaro bane, sannan kana da iyali. Ka taimake ni so da dama. Thanks to you, Rashida bata kwana a police cell ba." Ta yi shiru kuma tana sake kankame hannun shi ta ce, "Ban so na rasu ban damƙa kowa amanar ƴata ba. Ban da wanda zan ba mawa. Riyad, yayana na jini ya kore ni, mijina ya kore ni. Baba Liman matan shi ba sa so na. Tsoro na da tsoron ciwo na kowa yake. Kai ne mutum na farko da ya shigo rayuwarmu. Baka ƙyamace mu ba, baka tsorata da mu ba." Ta sake shiru sai kuma ta ce, "Kishiyata da ta kulle yarinya na a police station. Ka fito da ita, na san sai ta ɓata ma Rashida rayuwa. Na san sai ta yi wani abin. Yanzu haka rayuwar Rashida na cikin haɗari. Za ta cutar min da ɗiya." Hawaye ne suka gangaro daga gefen idanun mama. Sai kuma ta fashe da kuka sosai. Tana kankame hannun Riyad ta ce, "Riyad, dan Allah, dan Allah na roƙe ka. Dan Allah ka auri Rashida. Saboda na samu na mutu in peace. Na san na danƙa maka ita. Wallahi Rashida ba ta da HIV. Kamar ni ba ta da wani cuta a jikinta. Riyad, ka taimaki yarinya na, ka yi jihadi a kanta. Ka aure ta, ka haɗa ta da matarka su zauna lafiya. Ina so na mutu bayan na san tana under care naka. A matsayin matar taka, za ka kare min ita." Kai, yadda mama ke kuka sai sa Riyad ya ji kamar zai yi kuka. Mama na son Rashida beyond known. She's on sick bed, but still damuwanta Rashida ne a ranta. A hankali ya kai hannun shi ɗayan that is free, ya share mata fuska. Muryar shi sautin so weak ya ce, "Stop begging me. An ki daina damuwa, stop worrying mama. Mama, zan auri Rashida. An na miki alƙawari zan kula da ita amana. Ba zan taɓa cutar da ita ba, zan tsaya mata. I will be her shield. I will be her shield. Mama, I will stand by her and with her. And zan so ‘yarki and stay her husband till my breath." Wani irin murmushin kuka mama ta yi ta ce, "Bayan na rasu na san she will be sheltered, be there for her. Riyad, and make sure ta yi completing karatunta na zama ƙwararriyar likita." Yana mata kai yayi ya kasa magana. Mama ta ce, "Rashida is a good sweet person. Wata rana you will see her other side. Rayuwa ya maida ta mai taurin kan nan, but my daughter is an angel." Gyaɗa mata kai Riyad ya ce, "Mama, stop talking, ya isa." Girgiza mai kai mama ta ce, "Ka je ka zo da ƴan uwanka. Zan kira Baba Liman, ina so na aurar da Rashida da kaina a nan kafin na rasu. Ina so na ga yarinya na ta yi aure." "Mama, ba za ki rasu ba." Riyad ya faɗi da ƙarfi. Jijiyan kanshi na fitowa. Daidai dakto na zuwa, ganin mama na kuka yasa ta ce, "Oh no. Bibinta shoot again.
She need to stay happy. A hankali Riyad ya juya ya fita. Yana fita tsayawa ya kalli Rashida da ke bacci. Kafin ya wuce ya fita ya tafi parking space. Ya shiga motan shi ya tada gida ya wuce, yana zuwa remote da ke motan shi ya ɗauka. Ya danna gate ya buɗe ya shigo ya fakin motan. Ya sako yana tafiya a hankali ya wuce ciki. Yana buɗe ƙofa ya ga Mom zaune kan kujera. Sai da gaban shi ya faɗi ganinta. Tashi ta yi ta ce, "Daga ina kake?" Rasa abin da zai faɗi ya 'cause ya tsani ƙarya. An ya tsani yinta da bakin shi. Mom ta ce, "Did you know how important yesterday was for royal family kuwa? Ka san me kai, Riyad? An neme ka an rasa. Baffanka mai babban ɗaki suka biro. Duk an san baka gida. Na rasa me zan ce. Wani dalili ya sa muka je umara da wuri don mu dawo ka yi sallah da mutanenka? A yi hawan sallah da kai, right? Ka san kalan tijarin da abin kunyan da ka ja min kuwa?" Rintsa idanu yayi, ya ma rasa me zai ce. A hankali ya ce, "I will handle it more. Wani important work ne ya taso min. I can create another event at my leisure time. Ki yi haƙuri, it is work. Important work da ake fita da sassafe a dawo by 5 na asuba. Are you out of your mind, Riyad?" Mom ta kira shi a zafafi. Da ya sa ya sauke kanshi ƙasa da ce, "Ban so na zarge ka the first time. Da matanka ta yi accusing naka, fushin da kai ya sa ban yadda ba. But bari ka ji, idan ma wata kake nema, wallahi wallahi duk da kana sarki baka isa ka ƙaro min aure ba." A hankali Riyad ya kalle ta. Mom ta ce, "Yes. Halima is the only daughter in law da na yadda da ita. 'Cause yarinyar nan worship sama da uwarta da ta kawo ni duniya. Ban yadda da ƙaro aure ba, a zo a raba ni da ɗana ba. Aurenka is just a year now. Na aura maka yarinya da take da komai, kyawun sura, burtsatso, Oxford graduate, full package ce Halima. Har yau ka kasa mata ciki, ragon banza, ragon wofi. Kaman ba jinin Baba Ali ba. Na gaya maka idan baka daina all these abubuwa ba, wallahi zan mugun saba maka. Yau Halima na period, still ka kasa mata ciki. This month again yawo kake a duniya. Don't allow me to force you, Faryad. Na fara bin lamarinka, ina binciken ka. Look at me, na kasa bacci all because of you. Gadin dawowanka nake yi. Why are you doing this, Riyad? Yaushe ka damar jin magana ta?" Wani iri da ya ji isa a hankali ya ce, "Mom, ki yi haƙuri." Mugun kallo ta watsa mai ta wuce ta fice daga flat ɗin. Shi kuma a hankali ya wuce bedroom ɗin shi. Wanka ya yi, sallah, ya ɗan kwanta. Ba wani bacci ya yi ba, around 8 ya tashi. Ya ɗauki wayan shi ya kira Munir, sannan ya shiga wanka. Ya fito ya ji Munir a falo yana waya. Shiryawa ya cikin wani mahaukacin farin gizna. Ya sa hula. Ya saka wani baƙin takalmin, ya ɗaura agogo. Ya Allah, ka ga Riyad, sai ka ƙara kallon shi. Saukowa ya shiga yi, Munir ya tsare shi da ido ya ce, "Wannan gayin ina za mu haka?" Kin magana Riyad da yana ƙarasa zuwa falon ya jefa mai kaki. Munir ya cafe yana miƙewa tsaye suka fito tare. Mota suka yi suka shiga, Munir ya tada motan ya ce, "Ina za mu?" A hankali Riyad ya sauke ajiyan zuciya. He just torn between mom ɗin shi and mama. Yana tausayin mama and he feels obligated to help them. Rashida ba ta da kowa and he promised kanshi kafin ma ya gano Rashida cewa he will help the girl. He's going this for the girl that saved life nashi. Murya can ƙasa ya ce, "I'm sorry, Mom." Kallon shi Munir ya jin abin da ya faɗi. Hakan ya sa a hankali ya ce, "Wajen Baba Buba za mu." Da sauri Munir ya kalle shi ce, "Baba Buba? You mean baban Ammi?" Ɗauke kan shi yayi a hankali ya ce, "Yes, kakana." Tada motar ya shiga, mamaki ya gama kashe shi ya ce, "Riyad, as far as I know, I can even remember the last time ka je ka gaida shi. Ni ban ma san ka san yana existing ba." Wani irin fuskan shi ya sai kuma a hankali ya ce, "I will change from now." Fita suka yi, sai kuma can Munir ya ce, "Me zai maka? You are sounding kamar you need something from him." Shiru Riyad ya yi na kusan 5 minutes, can ya ce, "Aure nake so ya karɓa min. I want to marry Rashida." Wani birki da Munir ya ci kan titi sai da ya kusan creating hatsari. Ya ja motan da gudu yana gangara a gefe. Ya kalli Riyad da ya ciro wayan shi yana dubawa jin ƙaran text message da ya shigo. Wanda ya ga na Halima ne. "Baby, mara na na ciwo, a ina ka kwana jiya?" A hankali Munir ya ce, "Riyad, look at me. Za ka auri Rashida? Wa ya sani a gida? Mom ta sani? Gwaggo ta sani? Baffan mu ya sani? Wa ya sani?" Ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "No one knows. Will tell when I feel like it."
Ya sake shiru, can ya danna mata, "Ki sha magani, Allah ƙara sauƙi." Ya maida wayan aljihu sannan ya ɗago ya kalle shi ya ce, "I feel obligated to help them, Munir. The girl is young, she's a child. The mom is very sick a ICU, let's go." Tada motar Munir ya har suka yi wani ƙauye. Bai ƙara magana ba. Gaban wani babban gida suka yi fakin. Ga rumfa da ɗalibai suka cika. Ga wani tsoho kan kujera da ke da haske kamar Riyad. Ya ci manyan kaya. Yana sauraron su, yana hango su ya tsare Riyad da idanu. Wanda ya manta rabon da ya gan shi. Sai kuma ya ɗauke kai sannan ya sallami yaran. Ya ma Munir alamu da hannu da su zo. Shiga rumfar suka yi suka zauna a tare suka gaida shi. Ya amsa sannan ya kalli Riyad da kansa ke ƙasa ya ce, "Yau ka tuna da ni, me ya kawo ka gidana?" Wani iri Riyad ya ce amma ya daure ya ce, "Kai haƙuri, Buba." Ajiyar zuciya Buba ya kalli Munir ya ce, "Na san wani abu ya kawo ku, so tell me." Kallon Riyad Munir ya yi sannan ya ce, "Buba, Riyad ke so ka bi shi ka karɓa mai aure." Kallon Riyad ya ce, "Me yasa baka nemi ƴan uwan mahaifinka ba? Ka zo nan. Ko ƴan uwan wacce ita ce mahaifiyarka yanzu?" Munir zai buɗe baki Buba ya ce, "Ka min shiru." Ya kalli Riyad ya ce, "Ka min magana ko ka tashi ka bar nan wajen." Murya can ƙasa Riyad ya ce, "Ba za su bani na aure ta ba ne. Na gaya musu, Buba, saboda ciwon mahaifiyarta." Buba na kallon shi ya ce, "Wani irin ciwo?" A hankali Riyad ya ce, "HIV." Shiru Buba ya can ya ce, "Kana son yarinya tsakaninka da Allah?" Shiru ya yi can ya ce, "Ina so na aure ta. Ban so ta auri wani kar ya wulaƙanta ta." Sai kuma a hankali ya ce, "Ita ce ta ceci rayuwana lokacin da za a kashe ni." Buba ya ɗan jima yana kallon shi sai can ya ce, "Ku tashi mu je." Da sauri Riyad ya ɗago kan shi ya kalli Buban yana ɗan murmushi da ya ƙara ma kyau. Buba ya ce, "Sai na canja ra'ayina tun da ka tsaya kana kallo na. Kamar yau ka fara gani na a doron ƙasa." Tashi da sauri Riyad da yana murmushi ya wuce Munir ya bi shi. Buba ya bi su da kallo, Allah ya sani yana son jikan shi sama da duk yanda zai kwatanta abin duniya. Tun da har ya tuna da shi a lokacin da yake da serious buƙata haka. He will support jikan shi. Babban aminin shi ya kira suka shiga bayan motar Munir da Riyad suka shiga gaba. Suka wuce. As usual, wajejen 6 Rashida ta buɗe idanunta da ƙyar saboda tsabagen gajiya da kuka. Kamar ba ita ne tuntuni ake hayaniya a asibitin ana shiga da fice ba. Ko buɗe idanu ba ta yi ba saboda nauyin baccinta. Da sauri ta miƙe tsaye ta tafi wajen glass door ɗin. Ta jingina kanta tana leƙa mama trying to see ko tana numfashi. Ta ganta tana bacci and tana breathing. Dan ajiyan zuciya ta sauke ta kalli inda ta tashi. Ta san har ta yi bacci Riyad na nan. Ko da yaushe ya tafi oho. Wucewa ta yi ta yo baya. Ta yo alwala bayan ta ciro brush a jikanta ta yi. Ta tafi masallaci ta yi sallah ta ma mama addu'a sosai. Ta ɗauki Alƙur'ani yau ta karanta. Ta sake ma mama addu'a. Bayan ta gama tana dawowa Dr. Mumina ta ce, "Your mom want to see you." Jikinta har rawa yake ta gyaɗa mata kai. Abubuwa da aka bata ta saka. Sannan ta shiga ɗakin idanun mama a buɗe kaɗan take kallon ta. Da sauri ta je gaban gadon ta duƙa. Ta kai fuskanta saitin na mama ta ce, "Mama, ya jiki? Are you fine, mama? Kin ji sauƙi? Sannu mama, sannu kin ji mama? Mama, ina son ki, kin ji? Me zaki ci?" Girgiza mata kai ta yi bakinta na ɗan motsi. Hakan ya sa da sauri ta kai kunnenta saitin bakin mama. Murya can ƙasa mama ta ce, "Ina so na miki aure yau." Da sauri Rashida ta jiyo ta kalli fuskan mama. Ko dai bata hayyacinta ne ko dai she is hallucinating ne. Ganin bakin mama ya ci gaba da motsi ya sa ta sake kai kunnenta saitin bakinta. A hankali mama ta ce, "I want someone that will take care of you. Ko da zan mutu, I want to die in peace. I told Riyad ya aure ki." Da wani irin sauri ta kalli mama gabanta na wani irin faɗuwa na ban tsoro. Murya can ƙasa mama ta ce, "I trust Riyad. Yana da hankali, zai haɗa ku ku biyu ya riƙe amana. Rashida, I need to hand you over to wani tun yanzu da raina kafin na rasu." Hawaye ne ya zubo daga idanun Rashida cike da damuwa ta ce, "Mama, na ce ba za ki rasu ba. Mama, nothing will happen to you insha Allah. Mama, yaya zan yi idan kika tafi kika bar ni?" Kallonta mama take sai kuma ta yi yunƙurin ɗago hannuwanta biyu. Da sauri Rashida ta kama hannunta ta kai fuskanta. Hawaye na gangarowa daga idanunta. Cikin muryar mama da baya fita da kyau ta ce, "Rashida, ina son ki.
Ina son ki sosai, my little Rauda. Ina matuƙar ƙaunar ki, my doctor, my rich rich, my only baby, yarinya na kyakkyawa, I love you. Wani irin kama hannuwan mama Rashida ta yi, sai ta fashe da kuka sosai. Mama ita ma hawaye gangarowa yayi daga gefen idanunta ta ce, "I'm scared na mutu ban yi handing naki over to anybody ba. Riyad is the only mutum da zuciya na ya yarda da shi a duniya. Riyad zaɓi na ne, Rashida. Riyad is my choice. Riyad is the only man da na kalla ne miki sha'awansa as miji. Will you marry Riyad for me, for my sake, for my happiness?" Gangame hannun mama Rashida ta yi sosai tana kallon ƙwayan idanun mama. Tana kuka, ita ma mama kuka take. Cikin wani kalan murya mama ta ce, "What if na mutum, wa kike da shi? I want to hand you over to Riyad, kin ji? Za ki aure shi saboda ina so?" Yana mata kai Rashida ta yi. At this point, the only burin da take da shi a duniya is ta ga mahaifiyarta ta warke. Jin kanta take idan mama ta ce mata ta kisan kai za ta iya yi. Tsabagen yadda take so ta faranta mata rai and make her happy. Cikin kuka ta ce, "Mama, I will marry Riyad saboda kin ce na yi. Na riga na miki alƙawari ba zan ƙara saki a damuwa ba. Ko me kike so mama, shi zan yi. I will always give you happy. Mama, dan Allah kar ki mutu, kin ji? Kin ji mama? Kar ki mutu ki banni, kin ji mama? Kin tuna na miki alƙawari zan zama likita and develop a cure for you? Mama, kin ga ina so ki zama hope for mutanen da ke da HIV. Duk da already you are kin yi rayuwa da HIV for 23 years. You fought, mama, ba dare ba rana kika haife ni. You protected me, mama, look at me. Yau na girma but ban da shi. Mama, kar ki banni ki tafi, kin ji? Help me fulfill this legacy. After all this battle. Yarki likita Dr. Rashida found a cure and mama is HIV free. Ki min alƙawari you will live for me. And za ki jira ni har lokacin, mama." Murmushi sosai mama ta yi kawai ta ja kan Rashida ta ɗaura akan fuskanta. Ta kankame ta sosai ta ma kasa magana. Sun daɗe haka sannan mama ta ce, "Stop crying. Babu inda zani. I will stay for you. Ranar graduation naki na saka exclusive super works. Na kafa gwaggwaro a kai har da glass." Dan murmushin kuka Rashida ta yi ta ma kasa magana. Mama ta ce, "Kira min Baba Liman." Yana mata kai ta yi ta ɗauki wayan ta kira ci, ya ce gashi na zuwa around 8. Dr. Bugaje ta shigo duba mama, a hankali mama ta ce, "Ina so na maɗiyata aure." Shiru Mrs. Bugaje ta yi tana kallon mama, wanda somehow she understand mama. She know daga inda decision na mama is coming from. Yana ma mama kai ta yi ta ce, "Shi ne mutumin nan?" Yana mata kai mama ta yi, Dr. Bugaje ta ce, "Ba a bari mutane su shigo ICU, suka zo zan sa a kawo ki ofis ɗina. Sai a yi a wajen." Gyaɗa mata kai mama ta yi, Mrs. Bugaje za ta tashi mama ta ce, "Mrs. Bugaje." Da sauri ta jiyo ta kalli mama, a hankali mama ta ce, "Kina ganin zan warke?" Tambayan ya zo Mrs. Bugaje wani iri. Amma ta daure ta yi murmushi ta dawo ta sake zama ta ce, "Mama, mutane na mutuwa a musu wanka a kusan binne su masu farfaɗo balle ciwo. Different issue, cuta ba mutuwa ba ne. Da cuta da mutuwa duk suna hannun Allah. Kuma Allah zai warkar da ke insha Allah, kin ji?" Daidai lokacin ta hango Riyad ya shigo tare da wani tsoho da kuma wani matashi. Mrs. Bugaje ta ce, "Ina Rashida?" A hankali mama ta ce, "Ta je siyo min abinci. Duk da na ce mata ban son cin komi." Da sauri Mrs. Bugaje ta ce, "You need to eat, mama. Bari na musu magana." Fitowa ta yi cike da fara'a ta gaisa da su ta ce, "Bismillah ku. A ofis ɗina za a yi komai." A hankali Riyad ya kalli Munir da Buba ya ce, "Ku je, ina zuwa. I need to get something in the car." Ya yi maganan yana juya su kuma suka bi Dr. Bugaje. Samun kan shi da fitowa waje yana kalle-kalle. Just to look for her, lura da ya bata nan. Daga cafeteria take. Ta sai mama abinci. Sai bottle water. A hankali take tafiya duk ta rame bata da ƙarfi kawai ga ta nan ne. Idanun tare yanzu ba su washe ba. Sun yi ja sun kumbura. Gashin idanunta sun tattare. Teeth na nose ɗinta is still looking very reddish sabida kuka. Lips nata sun ƙara yin pinkish sosai sabida kuka. She is looking terribly beautiful. Daidai ta zo ta wajen A&E ɗin ta ji an ƙwala mata kira. Rashi da sauri ta jiyo. Bilal ta hango ya fito daga parking space yana towa wajen da ɗan gudu-gudu sauri-sauri. Yana sanye da riga da wando na jeans da riga. Ya zo daidai gaban ta ya tsaya cike da damuwa ya ce, Tun jiya bana online, ina jirgi coming back from Dubai. Ina dawowa kuma na hau baccin gajiya. Da asuban nan naga message ɗinki a group, ya jikin mama? Yayi maganan cike da so da kuma damuwa, soyayyan tana wani dawowa fresh a rai. A hankali, dan ba ta da ƙarfin hayaniya yanzu ko faɗa, ta ce, "Alhamdulillah. Da sauƙi." Da sauri ya shiga tura hannu a aljihun shi. Ya ciro wrapper na kuɗi 'yan 500 guda biyu. That 100K, yana mata wani irin kallon soyayya. Smiling and feeling kan shi, ya miƙa mata ya ce, "Na zo na baki this and to assure you cewa you are not alone. I'm here for you. Dad na UK. But he will send his accountant to take care of all this bill. Kin ji Rashi? Ko miliyan 100 ne, Daddy will pay I go to." Kasa ƙarasa maganan yayi ganin wani haɗaɗɗen guy ya zo wajen ya tsaya dab da Rashida. Ga baƙin shaida idanun shi. Ya zuba hannu a aljihu kamar military. Ko kaɗan Rashida bata ji alamun tafiyan shi ba. Kawai ta ji tsayuwar mutum kusa da ita. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.